عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Litinin 24 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine majalisi na 23 kuma na ƙarshe insha Allahu ta'ala a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani na wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Wannan mai tambaya bayan addu'a yana tambaya, don Allah menene hukuncin ɗaga hannu lokacin da ake addu'a? Sannan kuma shin idan mutum bai ɗaga hannu ba, menene hukuncin addu'ar shi yake magana ko akwai wani laifi in mutum bai ɗaga hannu ban ana addu'a? Yana daga cikin ladubba na yin addu'a da sunnoni na yin addu'a shine ɗaga hannu lokacin da ake addu'a. Shine asali, duk addu'ar da mutum zai yi ya ɗaga hannu, sai wuraren da aka samu manzon Allah ya yi addu'a ba ɗaga hannu a ciki. Amma asali shine duk addu'a in za a yi a ɗaga hannu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna Allah ta'ala hayyun karim yastahyi min al-abdi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran kha'ibatayn. Allah madaukakin sarki yana da kunya, yana da karamci, yana jin kunyar mutum ya ɗaga hannun shi ya roƙi abu a gurin Allah, kuma Allah ya bayar mai da hannayen haka nan ba komai kara zube, bai samu wani abu ba. To wannan yana nuna ana son ɗaga hannu idan mutum zai yi addu'a. Kuma galibi addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan zai yi addu'a yana ɗaga hannu. Daka ɗaga hannu ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda bai tabbata daga manzon Allah ba shine shafawa idan an yi addu'a. Babu wani dalili da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in an yi addu'a an gama kuma za a shafa a fuska. Haka manzon Allah in yayi addu'a ya gama aje hannun shi yake yi. Ba inda za a ce ya yi addu'a ya gama kuma ya shafa a fuska. In ba addu'a na kwanciya bacci da ake yi karanta surori ba a tofa a hannu a shafa a jiki. Amma ya addu'a a shafa a fuska, wannan babu wani dalili tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daka wuraren da yake addu'a baya ɗaga hannu shi ma mutum sai ya bari. Manzo Allah yana yin addu'a a sujjada kuma baya ɗaga hannu. Yana addu'a bayan tahiyya baya ɗaga hannu. Da sauran ire-iren waɗannan wuraren wanda ya tabbata manzo Allah ya yi addu'a bai ɗaga hannu ba. Haka yana addu'a a sallah.
a huɗubar Juma'a kuma baya ɗaga hannu. Haka wuraren da ya tabbata manzo Allah yana addu'a baya ɗaga hannu, to mutum kada ya ɗaga. Amma in ba waɗannan wuraren ba inda zai yi addu'a, to da wancan hadisin da ya gabata wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, hadisi ne wanda yake wasu daga cikin malamai sun inganta shi. Da haka ya halatta duk addu'ar da zai yi ya ɗaga hannu, sai inda ba a yadda a ɗaga hannu a wurin ba. Sannan in yayi addu'a bai ɗaga ba, bai yi laifi ba, za a ce yayi laifi ba, illa dai ya bar ladabi daga cikin ladubban addu'a. Shi yasa a wancan hadisin da manzon Allah yake bayani akan addu'ar wani mutum, da yake faɗan addu'ar yake cewa thumma zakarar rajula yutilu safar ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama'i ya rabbi ya rabb. Da ya sifanta shi daga cikin sifar shine yana ɗaga hannayen shi sama yana addu'a, yana cewa ya rabbi ya rabb, ya Allah ya Allah, yana addu'a. Haka manzo Allah ya tabbatar da ɗaga hannu a wurin yin addu'a. Wannan yana tambayar cewa ya mutum ne yana azumi sai ya yi brush da makilin, ya azumin shi yake? Azumin shi ba abin da ya same shi inda bai haɗiye wani abu ba. Sa wani abu mai ɗanɗano a cikin baki, iyakar baki kawai, baya ɓata azumi. Haka mutum yana yin azumi da duk nau'in, yana yin asuwaki da duk nau'in icen da ake asuwaki da shi, sawa'un mai ɗaci ne ko mai bauri ko mai wani irin ɗanɗano, kuma za a yi asuwaki da shi, amma ba abin da zai samu azumin mutum. Da haka dan mutum ya yi amfani da wani mai na goge baki, ya goge baki, azumin shi bai yi komai ba, sai dai idan ya haɗiye wani abu daga cikin wannan abin da yake a bakin shi, to wannan shine azumin shi ya samu matsala. Wannan yana magana cewa an ce idan ƙuda ya faɗa a abu, a danna shi ne ko? Shin ya zo a hadisi ko magana mutane ne? Ya tabbata a hadisi tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, cewa idan ƙuda ya faɗa, idan waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu, in ƙuda ya faɗa a abin shan ɗayan ku to ya danna shi a ciki sannan ya cire shi in zai sha. Kenan in mutum zai iya sha, zai iya sha ƙuda ya faɗa. Dan ce ka danna shi ka cire ba shi yake nuna sai za ka sha ba kuma. Da in bai yi ma ba, ba za ka sha ba, sai ka zubar. In ta kama za ka sha, to kakka cire ƙudan kawai ka sha, ka danna ƙudan a ciki sannan ka cire shi. Shine abin da ake magana. In kuma ba za ka sha ba shi kenan, ba wanda ya ce dole sai ka sha in ƙuda ya faɗa. Haka in baka jin ƙyamar faɗawar ƙudan za ka sha, ga yadda za ka yi. In kuma kana jin ƙyamar ƙuda ba za ka sha ba, shi kenan ka zubar. Ba wani abu, ko ka ba wanda bai jin ƙyama ƙuda ya faɗa ya danna a ciki ya sha. Shine abin da ake nufi. Ba ana nufin in dai ƙuda ya faɗa sai ka danna shi ka sha ba. A ana nufin in za ka sha ɗin ga yadda za ka yi. In kuma baka kana ƙyamar abin ba za ka sha ba, shi kenan. Da haka ba dole ba ne sai ka yi amfani da shi. Wannan bayani ne mai tsawo ya yi, yana masallaci ya sa wayar shi a caji, ɓarawo ya ɗauke. Yana itikafi ne ko? Da haka yana neman addu'a, sauran mutane a sashi a addu'a.
Allah ya tona asirin ɓarawon kuma Allah ya sa a gani. Sai a yi mai addu'a, a sashi a cikin addu'a cewa Allah ya bayyanar da wayar kuma ya tona asirin irin wannan mara imanin da yake zuwa ɗakin Allah yana sace kayan bayan Allah da suka zo bautar Allah. Allah ya shiryar da shi in mai shiryuwa ne, in ba mai shiryuwa ba ne kuma Allah ya tona asirin shi. Ana cewa a yi addu'a, mutane su yi addu'a. Ba mutum in ya ji kawai shi kenan kuma zai gama ba, ya gama. In an buƙaci a yi addu'ar to mutum ya yi addu'a in ya samu lokacin da zai yi addu'a a ciki. Ba wai cewa a yi mutum ya ce a yi addu'a, a yi min addu'a, sai a yi addu'a a ce mai to Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. A addu'an Allah ake yi ma. In ka ce min a yi min addu'a sai in ce to, shi kenan. In na je wurin yin addu'ar sai in yi addu'a. Amma ba kai zan yi addu'a in ce Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza kana ji ba, ba kai zan faɗa ma ba. Kai ma wanda ake roƙa ɗin shi za a je a roƙa an ce a yi addu'a. Da haka wannan yana daga cikin kuskuren da ake yi da yawa, sai a yi addu'a sai a ce to bismillah a yi addu'a a ce ma mutum kaza ko kaza ya same ni, ko ya turo ma text, ai kaza ya faru, sai ka rubuta ka yi addu'a ka tura. To ita addu'ar wa kai ma kenan? Da kai addu'a ka ce Allah ya yi kaza, ya yi kaza, ka tura. Ka tura ma wanda ya ce ka yi addu'a. Me ka yi kenan a nan? Ita addu'a Allah ake yi ma, Allah ake roƙa. Haka in ya ce kai mai addu'a kawai ka roƙi Allah. Sai dai in kana so ka faɗa mai ka ce mai wataƙila ka faɗa mai ka ce na yi ma addu'a ko na roƙi Allah, shi ma bai cika kamata ba. Ka bar shi tsakaninka da wanda ka yi ma, ka roƙa Allah ya sani. Ka yi ma ɗan uwanka addu'a bi zaharil ghaib. Amma in ya kama sai ka faɗa ba laifi ka ce to na yi ko kuma zan yi, shi kenan. Amma ba an ce a yi addu'an kawai sai ka yi addu'an ka faɗa. Shi yasa galibi a wannan addu'ar da ake yi iyakan jiyar da wanda ya ce a yi ne ake yi. Daga nan an gama. Ba a roƙon wanda za a roƙa ya ba da abin da ake nema. Kaga an ce ka yi addu'a to ka tsaya ka samu lokaci in ka ɗauki alƙawari za ka yi, ka roƙi Allah abin da ka ce za ka yi na addu'a. Allah ya sani, ya san abin da ka roƙa, kuma ya san buƙatar da ake nema. Ba wai sai ka yi ma shi wanda ya ce a yi addu'an a gaban shi ko a idan shi ko ka rubuta mai addu'ar da kake yi ma Allah ba. Ka yi ma Allah kai tsaye, wannan tafi karɓuwa a wurin Allah. Ka yi ma ɗan uwanka addu'a ba tare da ba yana nan ba, ba tare da ya sani ba. Shine du'a'ul almuslimu li akhihi bi zahril ghaib, shine abin da ake buƙata. Haka mutum ya roƙi addu'a to kai mai addu'a, sai dai in wani abu ne yayi na alkhairi, wani aikin alkhairi wanda ya kamata a yi mai addu'a, wannan sai a yi addu'a. Wane ya yi kaza ko ya kawo kaza, sai a yi mai addu'a. Manzon Allah ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku wani abin alkhairi to ku yi mai tukwici. Tukwicin kuma ya ce shine in ba ku da abin da za ku yi mai tukwici to ku yi ta mai addu'a har sai kun ga cewa wannan addu'ar ta yi daidai da tukwicin da ya kamata ku bashi. To mutum ya yi wani abu na alkhairi, ya yi kaza, ya kawo kaza, kamar yadda ake yi a sai a ce wane ya yi kaza ko ya ba da sadakar kaza ko ya yi gudunmawar kaza, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya mai kaza, sai ya yi mai addu'a ta mukafa'a na aikin da ya yi. Amma in addu'a mutum yake so kai mai sai ka ce za ka yi in ka yi alkawarin za ka yi, ko kuma ka ce in Allah ya sa za an samu lokaci, shi kenan. In ka samu dama kuma sai ka roƙi Allah ka mai addu'a, shi kenan magana ta ƙare. Sawa'un ya san kayi ko bai sani ba, Allahn da ka roƙa ya sani, shine abin da ake buƙata.
Wa alaikum assalam. Eh. To, gaisuwar Juma'a, akwai malaman da suka lissafa wannan a matsayin nau'o'i na bid'a na ranar Juma'a. Tura saƙonni na gaisuwa ranar Juma'a a matsayin aiki ne na bid'a na ranar Juma'a. Amma dai waɗansu daga cikin malamai sun sauƙaƙa akan abin cewa babu laifi in dai mutum bai ɗauke shi matsayin al'ada ta zama wata al'ada ta musamman ta Juma'a, kowace Juma'a dole sai ya yi, sai ya tura wani saƙo, sai ya yi gaisuwa, to wannan zai iya mai da shi nau'i na bid'a. Abin da ya fi kawai mutum ya bar shi, ba sai ya yi ba, ka yi wani aikin na alkhairi. Ga akwai sunnonin da ake yi na Juma'a da yawa, wanda wataƙila ba ka yin ko rabi, amma kuma ka zauna kana ta tura rubuce-rubuce. Sai ka ga wanda ma Allah bai ce ya turo ma da wannan gaisuwar da wa'azi ba, shine zai turo ma. Akwai wanda shi kuɗi Allah ya ce ya bayar, kuɗi yake da shi. To me na tura hadisan Juma'a kuma? Sai kai naka wanda aka ce ka yi, kai ka yi, ba ka je ka shiga wani babin ba kuma ka je kana yi. Wanda aka ce ka yi ba ka yi, sai wanda ba a ce ka yi ba kuma sai ka je ka kai kanka ka yi, kana yi. Haka kowa da abin da aka ɗora mai ya yi, shi ya kamata ya tsaya ya kalli kanshi ya ga me ya kamata ya rinƙa yi. Haka sunnonin Juma'an waɗanne ne nake yi, waɗanne ne ba na yi, waɗanne ne muhimmai, sai ka zauna kai ta yi. Amma ɗauko wani abu wanda bai da asali, in aka ce a kawo dalilin shi a shari'a ba ka da dalili a kai, ka ɗauka kuma ka mai da shi wata sunna a kanka duk sati sai ka yi, wannan akwai abin tambaya a kai. Ka nemo waɗanda suke tabbatattu da dalilai, waɗanda manzon Allah ya ce a rinƙa yi ranar Juma'a, ka lizimce su kai ta yi. Ya fi kai ta ƙona data da sauransu kana tura ma mutane message, wasu ma sun riga sun sani da sun ji ranar Juma'a an ga abin nan ɗinka an san gaisu abin nan ɗin Juma'a ne, ko buɗewa ma ba wanda zai yi. Da haka ka lizimci wani abu wanda yake mafi mahimmanci daga cikin sunnonin Juma'a, wannan yafi. Na'am. Wallahu a'lam. Darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta nawa? Aya ta 74 a cikin Suratul Baqara, wadda kuma ita ce kan izu na farko daga cikin izu 60 na Alƙur'ani, kuma a kanta za mu tsaya, za mu karanta ta, mu yi bayani dangane da abin da ya shafi mas'alar da take cikinta wadda muka kwana a kai jiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Jiya mun karanta wannan aya da kuma tarjamar abin da ayar ta ƙunsa, da kuma jin cewa ayar tana zargi da suka ga Bani Isra'il dangane da ƙeƙashewar da zukatansu suka yi. To wannan zargi akan ƙeƙashewar zuciya ba wai ya taƙaita kaɗai ga Bani Isra'ila ba ne, Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da wannan ciwon na ƙeƙashewar zuciya. Inda Allah yake cewa alam ya'nini alladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kal ladhina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah ya ce shin lokaci bai yi ma waɗanda suka yi imani da Allah ba ne an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su rinƙa khushu'i, suna miƙa wuya, suna ƙasƙantar da zukatansu li dhikrillah, ga ambatan Allah subhanahu wata'ala, wa ma nazala min alhaq, da abin da Allah ya saukar na gaskiya wanda shine alqur'ani. Lokaci bai yi ba da alqur'ani da zikirin Allah zai sa zukatan masu imani su rinƙa ƙasƙanta suna laushi da wannan karatun da kuma zikirin Allah. Sai Allah ya ce wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl. Ana lokaci yayi kada su zama kamar waɗanda aka ba su littafi kafin su, su ne bani Isra'il, Yahudawa da Nasara. Fatala alaihimul amad, sai lokaci ya musu tsawo, ma'ana suka yi nisa da littafin da aka ba su. Faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe, suka ƙeƙashe. Anan Allah yana mana gargaɗi cewa kada mu zama kamar Ahlul kitabi waɗanda suka yi nisa da littafin da Allah ya saukar, Allah ya busar da zukatansu suka zama masu kangararriyar zuciya. Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito a cikin Sahih, yana cewa tsakanin imaninmu da kuma saukar wannan ayar alam ya'nini alladhina amanu, tsakanin imaninmu da Allah ya yi mana gargaɗi ya zarge mu da wannan ayar, ya ce shekara 4 ne kawai. Mun yi imani da shekara 4 Allah ya saukar da alam ya'nini alladhina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillah. Bana har yanzu imaninku bai kai zukatanku su fara taushi da zikirin Allah ba. Ya ce to tsakaninmu da wannan shekara 4. Haka kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi gargaɗi mai tsanani a cikin Alƙur'ani ga duk wanda ya kuskura zuciyar shi ta bushe, ta ƙeƙashe. Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin min rabbih fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah ya ce waɗanda Allah ya yalwata zukatansu, ya buɗe ƙirjinsu, ya sa musu natsuwa da kwanciyar hankali ta hanyar musulunci. Musulunci ya shiga zuciyar, ya sa ma zuciyar natsuwa da yalwa a zuciyar. Sannan kuma suna tafiya ala nurin min rabbihi, suna tafiya akan haske daga Allah, shine alƙur'anin da Allah ya saukar. Ga zuciyar wankakkiya, ga haske da Allah ya ɗora su akai, suna tafiya akan shi, shine haske na alƙur'ani. Sai Allah ya ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Azaba ta tabbata ga waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe da zikirin Allah. Mana ga alƙur'anin suna ji ana karantawa, ga sunnar Manzon Allah, amma zukatan sun bushe, ba sa tasirantuwa da alƙur'anin. Allah ya ce to fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Azaba ta tabbata ga irin waɗannan mutanen masu ƙeƙasasshiyar zuciya. Da haka ba Ahlul kitabi ba ne kawai, fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Ana iya samun masu ƙeƙasasshiyar zuciya a cikin al'umma, shi yasa Allah yake ta gargaɗi a cikin Alƙur'ani, yake tsoratarwa da tsawatarwa akan masu irin wannan sifar. Kuma shi bushewar zuciya uquba ce Allah yake yi ma mutum. In kaga zuciyar mutum ta bushe, to akwai abin da ya yi ma Allah. Haka nan Allah baya busar da zuciyar mutum. Kana ji zuciyarka ta bushe ta ƙeƙashe, to ka tsaya ka duba ka ga me kai ma Allah Maka wannan uƙubar, domin ita ce mafi girman uquba da Allah yake yi ma bawa a duniya, shine uƙubar da ta shafi zuciya. Duk wata uquba da za a yi ma a gangar jikinka a duniya gaba ɗaya, babu uquba da ta kai a taɓa zuciyarka. Gara duk a daddatse maka gaɓoɓin jikinka, a ciccire maka su, kana da ranka, zuciyarka tana da lafiya, da a ce an jarrabe ka da lalacewar zuciya, gaɓoɓinka suna nan lafiya ƙalau. Domin ba wata uquba sama da wannan. Al-Imamu Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya ya rawaito daga Malik ibn Dinar rahimahullahu ta'ala, yana cewa ma duriba abdun bi uqubatin a'zama min qasawati qalbihi. Babu wata uquba da Allah zai jarrabi bawa da ita wadda ta kai girman uqubar ƙeƙashewar zuciya. In Allah ya ƙeƙasar da zuciyarka, an gama ma uquba kenan. Duk wata uquba da za a yi ma daga baya to nafila ce, babbar uqubar ta gama sauka. Shi yasa har ila yau Imamu Abu Nu'aym ya rawaito daga Hudhaifa ibn Qatada al-Mar'ashi, shi ma yake cewa ma usiba ahadun bi musibatin a'zama min qasawati al-qalb. Ba wata musiba da Allah yake jarraban bawa da ita wadda ta kai girman musibar ƙeƙashewar zuciya. Ita ce musiba mafi girma da za a jarrabi bawa da ita. Da haka wannan ya nuna haɗari ne wannan al'amarin, ka ji wannan abin a zuciyarka ba ƙaramin haɗari ba ne. Ka ji alamar zuciyarka ta fara bushewa, ta fara kangarewa, to bala'i ne Allah ya jarrabe ka da shi. Gara a jarrabe ka da kowane irin ciwo na bala'i a nan duniya da a jarrabe ka da wannan ciwon. Bushewar zuciya tana da alamomi da yawa. Akwai alamomi da ake iya ganewa cewa zuciyata ta fara lalacewa, ta fara bushewa. Daga cikin alamomin, alama ta farko shine zuciyarka ta zama ba ta tasirantuwa da ayoyin Allah. Ana karanta Alƙur'ani, zuciyarka ba ta komai, ba wani tasiri da kake ji a cikin zuciyarka. To wannan alama ce daga cikin manya-manyan alamomi waɗanda suke nuna lallai zuciyarka ta riga ta fara ɗaukan hanya, ko ma ta riga ta gama ƙeƙashewa. Domin wannan ita ce babbar sifa ta munafukai. Allah yana cewa wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Allah ce an karanta Alqur'ani sai ka ji munafikai suna cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, waye waɗannan ayoyin suke ƙara mai imani? Ana cewa suna ƙara imani, to mu ba mu ji komai ba, ba abin da muke ji. In kana so ka ga yana tsima jikin shi na rawa, a samo kiɗa da waƙa wanda yake so a sa mai. Yanzu zaka ga nishaɗi, zaka ga aiki da ƙarfi, kaga mutum ya wahala, ga aikin wahala, wani ma ƙwadago yake yana wahala, amma ba zai ji nishaɗin wannan ƙwadagon ba sai ya sa iyafis ya kunna wata waƙa da wani kiɗa, shine zai rinƙa zaburar da shi, yana jin nishaɗi. A daidai lokacin da in an karanta mai Ƙur'ani baya jin irin wannan a zuciyar shi. Wannan shine alama daga cikin manya-manyan alamomi na bushewar zuciya. Daga cikin alamomin bushewar zuciya, mutum ya zama bai tasirantuwa da wa'azi. A yi ta wa'azi, ana bayani, ana faɗakar da mutane, amma bai jin komai a zuciyar shi.
Bal ma wa'azin jin shi yake yi kawai kaman wani abun wasa. Wa'azin ma zai rinka ɗauka yana izgili da shi a dirama ko a wani wasa ko a majalisa, yana kamo kalmomin wa'azin yana izgili da su, ana dariya, ana nishaɗi. To wannan babbar alama ce daga cikin alamomi da suke nuna zuciyar mutum ta mutu, ta ƙeƙashe, ta riga ta bushe. Wa'azi baya yi mai tasiri, haka mutuwa ba ta yi mai tasiri. Balma a wurin zaman mutuwan ma a nan za a rinka abubuwa na saɓan Allah, ana gulma, ana giba, ana maganganu waɗanda Allah ya hana, kuma wai an dawo daga kai gawa ne nan aka zauna. Mutuwar ba ta yin tasiri a cikin zuciyar, to wannan zuciyar ta riga ta bushe, ta mutu. Kamar yadda Allah ya ce, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Ba sa ganin ana fitinar su da jarrabawa a kowace shekara so ɗaya ko so biyu, amma wannan duk bai sa su tuba. Suna zaune su ji wane ya mutu, wane an kashe shi, wane ya fara rashin lafiya, wane yana kwance bai motsi, fitintunu iri-iri, amma sun la yatubuna wala hum yadhakkarun. Wannan bai sa su tuba ko a jikinsu. Gani suke ma wane bai da dabara ne kaza ya same shi, wane bai da wayau ne har kaza ya same shi. Wannan bala'in bai iya zaman musu wa'azi. Wannan alama ce ta cewa zuciya ta ƙeƙashe, ta mutu. Yana daga cikin alamomin bushewar zuciya shine kasala akan ayyuka na alkhairi. Duk lokacin da aiki na alkhairi ya zo, a ganka baya-baya, ba a ganin ka gaba-gaba a wurin ayyuka na alkhairi. Ayyukan ibada, ayyukan taimaka ma al'umma, ayyuka na jin ƙai, duk wani aiki wanda yake na alkhairi ne, to ba a ganin ka a wannan babin. Kasala tana kama ka in wannan aikin ya zo. To wannan alama ce ta cewa zuciyarka ta bushe, ta ƙeƙashe. Shi yasa Allah ya sifanta munafikai da cewa wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. A wani wurin Allah ya sifanta su da cewa suna kasancewa kusala wa ma yunfiquna wala yunfiquna illa wa hum karihun. Allah ce in sallah ta zo ba sa tashi su yi sallah sai a cikin kasala, sai a cikin kasala. Duk abin da yake so in zai yi zaka gan shi cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. In ya fito zai fita filin ƙwallo, a guje zaka gan shi yana gudu saboda ya tafi a nishaɗi, kai ya je filin ƙwallo ba nishaɗi a jikin shi. In zai tafi kasuwa haka zaka gan shi da zafin nama, amma in zai je masallaci kaman ba shi da lafiya, kaman an yi mutuwa. A tashi dai a je a sauke wannan nauyin, bari dai mu tashi. An kira kuwa, an tada iƙama kuwa, an fara tada iƙama, haka zai ta yi. Kasala kawai, baka ganin zafin nama da ƙarfin jiki a lokacin ibada da aikin alkhairi. Haka wala yunfiquna illa wa hum karihun. In aka zo ciyarwa da fitar da kuɗi, Allah ya ce sai a dole, sai dolan dole ta kama. Amma inda za a tada wani biki ko wani al'amari, a nan zai nuna inda bajintar shi take, inda ake liƙi nan za a ga inda ake sauri da iya liƙa kuɗi. Amma inda aka zo aiki na alkhairi, wala yunfiquna illa wa hum karihun, sai dole ba yadda ya iya. In yayi ma zai koma ya ta kunkunai a baya.
An takura mai, shi kullum a ce shi kaɗai ne musulmi ma a nan unguwa. Komai ya tashi sai shi za a ce, ai ba shi kaɗai ba ne musulmi. To irin waɗannan duka alamomi ne na bushewar zuciya da kuma ƙeƙashewarta. Haka daga lokacin da ka ga a aikin alkhairi ba ka da zafin nama, ga wani abu kuma na harkar duniya an duk inda ya tashi ba ka sakaci a ciki, ba ka kasala, to zuciyarka an samu matsala a ciki. Har yanzu daga cikin alamomi na bushewar zuciya shine raunin ganin girman Allah. Mutum ya zama girman Allah ya yi rauni a zuciyar shi. Za a haɗa shi da Allah akan abu, amma bai ganin girman Allah da zai iya yin wannan abu, ko ya iya barin wannan abu, ko ya aikata abin da yake saɓan Allah ne ƙarara, ya san a gaban Allah Allah yana kallon shi. Ganin girman Allah ya yi rauni a zuciyar shi. In kana ganin girman Allah ba zai yiwu ka zauna Allah na kallon ka ya ce a yi ka ƙi ba, ya ce a bari kuma ka aikata. Da haka gwargwadon yadda kake ganin girman Allah a zuciya, gwargwadon yadda za ka rinƙa taka tsantsan da dokokin Allah. Ya baka ci, ya baka sha, ya baka lafiya, ya baka gaɓoɓi ba iyaka. Kuma ganin girman shi a zuciyarka bai kai ta yadda zai iya cewa ka yi ka yi ko ka bari ka bari ba. Bayan ga wani nan a duniyar ya same ka da girmanka da shekarunka da komai, kawai ya janyo ka yi maka ɗan wani alheri da ɗan wata hidima, amma nema kake ma ina ma zai ce ka yi kaza don ka aikata, ka ji daɗi, shi ya sa ka yi, saboda mai gidanka ne, saboda ya yi maka wata ‘yar falala da ‘yar wata ‘yar ni'ima a duniya. Bai isa ya hana abu ba, kai aikata wannan abun, saboda kana ganin girman shi, wani ai ba zai taɓa cewa in yi kaza in ƙi ba, wani ai ba zai taɓa cewa in bar kaza sannan in yi ba. Da an tambaya me yasa, ai shine ya samo min aiki, shine ya yi min kaza. Iya abin da ya ma kenan. Amma wanda ya halicce ka, ya kula da kai, ya samar da kai, ya samar ma duk abin da kake buƙata a rayuwa, girman shi bai kai irin wannan girman a zuciyarka ba. Wannan alama ce ta cewa zuciyarka ta ƙiƙashi, zuciyar ta riga ta bushe. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Sannan daga cikin alamomi, waccan alama da ta gabata na rashin ganin girman Allah, daga cikin alamar da ake gane ta cewa ba ganin girman Allah a zuciyar mutum shine mutum baya damuwa idan ana keta dokokin Allah. Duk wanda ya san girman Allah, in ya ga wani yana keta dokokin Allah, to yana shiga halin ƙaƙanikayi, yana shiga halin damuwa. Saboda me? Saboda ya san alfarmawa ake ketawa, ya san alfarmawa ake taɓawa. Shi yasa zaka ga hankalin shi bai taɓa kwanciya ana saɓan Allah. Daga lokacin da ka ji mutum hankalin shi a kwance, cewa demokuraɗiyya ce, a bar kowa ya yi abin da ya ga dama, kowa na da ‘yanci, kada a takura ma mutane, to babu ganin girman Allah a cikin zuciyar mutum kwata-kwata. Dan dai kana ganin girman Allah, ba yadda za a yi ka iya natsuwa ana keta dokokin Allah kana kallo, kana ji, ba abin da za ka yi. Shi yasa za ka ga malamai waɗanda suka fi kowa ganin girman Allah, kullum ana taɓa Allah ba za su yi shiru ba. Sai a ga ai sun cika fitina, wani malam wane ya cika fitina, kullum ya kama wannan, kullum ya kama wannan.
A ba a iya yin shiru idan ana taɓa alfarma Allah. In akwai girman Allah a zuciyarka, kai ma ba za ka iya haƙura ba. Ba ka iya haƙura ba. Don haka wannan yana daga cikin alama ta bushewar zuciya. Idan baka jin wannan a ranka, ana saɓan Allah baka jin komai, ana zunubi baka jin komai. Duk waɗanda suka san Allah rikicewa suke yin ana saɓan Allah. Allah da yake ba mu labarin Nasara da suke da'awar Allah yana da ɗa. Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Sama ta kusa ta kyakkece gaba ɗaya, ƙasa ma ta kusa ta rugurguje, duwatsu sun kusa su rushe su zama gari. Me yasa? Allah ya ce an da'aulir rahmani walada, saboda wa'yancan suna cewa Allah yana da ɗa. Wayannan manyan halittun Allah gaba ɗaya kusa suke da su rushe saboda ana taɓa alfarma Allah. Don kaji ana taɓa alfarma Allah ba komai a jikinka, to zuciyarka ta bushe. Zuciyarka ta bushe, ta zama fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. To haka daga cikin alamomin shine tsananin shagaltuwa da duniya da fifita duniya akan lahira. Alama ce ta cewa zuciyar mutum ta bushe, wanda zaka ga rayuwar shi gaba ɗaya duniya ce kawai a gaban shi. In dai zan samu, za a samu duniya ba matsala. In dai mutum zai rinka fifita lahira, duniya akan lahira, to alama ce ta cewa zuciyar shi ta bushe. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha la fi as-suhuf al-ula, suhuf Ibrahim wa Musa. Allah ce kuna fifita duniya akan lahira, bayan lahira tafi alkhairi kuma tafi dawwama. Daka daga lokacin da ka ji ka shiga wannan fagen, duniyar ce kadai a gabanka. In an zo ga al'amarin lahira ga na duniya, za ka rinjayar da na duniya akan na lahira, to zuciyarka ta bushe. Zuciyarka ta bushe. Sannan daga cikin alamomin akwai bushewar idanu, bushewar ido. Idan zuciyar mutum ta bushe, idon shi yana bushewa. Idan zuciyar ta yi taushi, idan shi yana yin laushi, yana zubar da hawaye da yawa. Gwargwadon laushin zuciyar mutum, gwargwadon zubar da hawaye da idan shi yake yi. Gwargwadon bushewar zuciyar, gwargwadon yadda idan shi yake kafewa. Sai zama idan shi bai zubar da hawaye saboda jin ambatan Allah, bai zubar da hawaye saboda jin karatun Alƙur'ani magana Allah, bai zubar da hawaye saboda wa'azi da tunatarwa, saboda ya riga zuciyar ta riga ta bushe, ba za ta iya sakin hawaye a cikin idan ba. Da haka yana daga cikin alamomi na bushewar zuciya shine ya zama ido ya riga ya bushe, ya ƙeƙashe. A karanta Alƙur'ani iyakar karantawa, amma idanka yana nan a ƙafe, zuciyar ma bata motsa ba balle idan ya motsa. To alama ce ta cewa zuciyar ta bushe. Da alamomi da yawa waɗanda mutum zai iya gane cewa akwai bushewar zuciya a tattare da shi. Waɗannan kaɗan ne daga cikin alamomin. Sannan kuma akwai sabubba wanda su suke haifar da bushewar zuciyar. Akwai sabubban da suke haifar da zuciyarka ta bushe. Allah ya jarrabe ka da wannan bala'in, da wannan musibar ta bushewar zuciya. Daga cikin abubuwan da suke haifar da wannan, al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali a cikin risalar shi mai suna Dhammu Qaswatul Qalb, mun karanta ta a nan shekaru da suka wuce a baya. Gaba ɗaya risalar Dhammu Qaswatul Qalb, zargin bushewar zuciya.
Akan wannan ya rubuta littafin, kuma ya yi bayani masu tsawo dangane da wannan, musamman sabubban da suke haifar da bushewar zuciya da kuma magani da yake warkarwa daga bushewar zuciya. Daga cikin sabubban akwai yawan surutu da yawan magana. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da yawan surutu, to zai samu matsalar bushewar zuciya. Yawan magana yana haifar da bushewar zuciya. Shi yasa suke mai kaidi da kasratul kalami bi ghairi dhikrillah. Yawan magana ba tare da ambatan Allah ba yana busar da zuciya. Hadisi ya zo a cikin aljami na Imam Tirmidhi daga Abdullahi dan Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la tukthirul kalama bi ghairi dhikrillah fa inna kathratal kalami bi ghairi dhikrillah qaswatun lil qalb wa inna ab'adal qulubi ila Allah alqalbul qasi. Huwa inna ab'adal qulubi min Allah alqalbul qasi. Manzo Allah ya ce kada ku rinka yawaita magana ba tare da zikirin Allah ba. Ambatan Allah ya fi yawa a cikin maganganunku. Karatun Alƙur'ani da zikiri ya fi yawa a cikin maganganunku. Ya ce domin yawan magana ba tare da yawaita ambatan Allah ba yana ƙeƙasar da zuciya. Kuma mafi nesa da Allah a cikin mutane shine mutumin da yake da busassan zuciya, ya fi kowa nesa da Allah. Gwargwadon bushewar zuciyar, gwargwadon yadda ne Allah yake nesanta shi kai da shi. Da haka wannan hadisin yana nuna yawan surutu yana haifar da bushewar zuciya. Da haka mutum ya rinka taka tsantsan da harshen shi, da abin da zai rinka faɗa, da yaushe ya kamata ya yi magana, yaushe ne kuma bai kamata ya yi magana ba. Daga cikin sabubban da suke haifar da bushewar zuciya shine warware alƙawarin Allah. Mutum ya ɗauki alƙawari da Allah kuma ya warware wannan alƙawarin. Wannan yana haifar da bushewar zuciya. Waɗancan da Allah ya sifanta su da cewa fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. A wani wurin wata ayar Allah ya faɗa mana sababin da yasa Allah ya ƙi ƙasar da zukatansu. Inda Allah yake cewa fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Saboda warware alƙawarin da suke yi, Allah ya ce sai muka tsine musu albarka kuma muka ƙi ƙasar da zukatansu. Haka duk mai warware alƙawari ya guji wannan azabar a cikin zuciyar shi. Allah zai iya jarrabarka da ƙeƙashewar zuciya. Da haka ƙeƙashewar zuciya wa saba alƙawari yana daga cikin dalilin da yake haifar da ita. Al-Imamu Abul Wafa Ibn Aqil rahimahullahu ta'ala yana faɗa wata rana a cikin wa'azuzzukan da yake yi, yana cewa ya man yajidu min qalbihi qaswa, ya kai wanda kake jin ƙeƙashewa da bushewa a zuciyarka, ihzar an takuna naqadta ahadan, ka ji tsoron kada ya yiwu ka warware wani alƙawari. Saboda Allah yana cewa fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Haka daga lokacin da ka fara jin bushewar zuciya da alamomi, to ka fara duba fayil ɗin alƙawuranka a rayuwa, ka gyara shi, saboda wannan yana cikin manyan sabubban da suke haifar da shi. Sannan dalili na uku da yake haifar da bushewar zuciya shine yawan dariya. Yawan dariya. Shi ma hadisi ya zo a jami'a na Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Manzo Allah yana cewa la tukthiru ad-dhahik fa inna kathrata ad-dhahik tumitu al-qalb. Kada ku rinka yawaita dariya, domin yawan ƙyalƙyacewa da dariya yana kashe zuciya. Yana kashe zuciya. Haka yana haifar da zuciyar ta mutu, in ta mutu kuma ta ƙeƙashe kenan, ta riga ta bushe. Haka yana daga cikin sabubban da suke haifar da bushewar zuciya, Shine yawan cin abinci. Yawan ci yana haifar da bushewar zuciya. Shi yasa ba wani mutum da zaka samu daga cikin bayin Allah na ƙwarai wanda yake da laushin zuciya wanda yake mai yawan cin abinci. Ba a samu. Domin cin abinci, cika ciki, yana da alaƙa da zuciyar mutum. Yana tasiri a cikin zuciyar. Daka in kullun sai ka cika cikinka ta har ka ƙoshi, to wannan za a wayi gari ranar da zuciyarka za ta bushe. Shi yasa manzon Allah yake ba da tsarin yadda ya kamata a rinƙa yi da ciki a wurin cin abinci. A kasa shi uku, a ci kashi ɗaya, a sha kashi ɗaya, a bar kashi ɗaya, wanda wannan zai taimaka wurin rayuwar zuciyar da inganta ta. Shi yasa azumi yake inganta rayuwarmu koyaushe. Duk sanda aka shigo Ramadan, sai ka ga rayuwar al'umma ta canza, ta inganta. Me yasa? Saboda ƙarancin cika ciki a wunin watan Ramadan. Wannan zai nuna ma cewa cika cikin yana da alaƙa da ɗabi'u da mu'amala ta mutane. Haka wanda ya san cikin shi kullum bai da aiki sai ciki, to zai iya samun kanshi da wannan ciwon na ƙeƙashewar zuciya. Shi yasa wani daga cikin magabata, Bishir ibn al-Harith al-Hafi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai likitocin zuciya na al'umma, yake cewa khaslatani tuqassiyani al-qalb, abubuwa guda biyu suna ƙeƙasar da zuciya. Abu na farko yake cewa kasratul kalam, yawan magana, wanda ya gabata a baya. Na biyu kuma wa kasratul akl, yawan cin abinci. Shi yasa hatta a zahiri duk wanda aka gina shi akan yawan cin abinci, to sai kwakwalwar shi ta zama ta yi rauni. Yawan cin abinci, yaro ai ta ɗura mai abinci, galibi daƙiƙi yake zama. Galibi daƙiƙi yake zama. Da haka wannan yawan cin abincin yana haifar da ƙeƙashewar zuciya. Shi yasa ake tarbiyyantar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da azumi lokaci bayan lokaci, saboda guje ma wannan bala'in na bushewar zuciya. Sannan abu na biyar da yake haifar da bushewar zuciya shine yawan saɓan Allah da zunubi. Yawan zunubi yana cikin manya-manyan sabubba da suke haifar da bushewar zuciya. Muna ganin zunubin da Bani Isra'ila suka yi ta yi a baya, ga kuma abin da Allah ya faɗa mana, huƙubar da aka yi musu kenan bayan duk waɗancan laifuffukan da suka yi. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Me ya haifar da wannan ƙeƙashewar? Saɓan Allah da zunubi. Da haka babban abin da yake ƙeƙashar da zuciyar mutum shine zunubi da saɓo. Allah yana cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suke aikatawa ne na saɓan Allah da zunubi shine ya zo ya lulluɓe zuciyar ta yi tsatsa. Ya ka ce zuciya ta yi tsatsa gaba ɗaya, ta yi ɓawo kenan, ta gama bushewa. Me ya haifar da wannan rain a zuciyar? Allah ya ce ma kanu yaksibun, abin da suke aikatawa ne na saɓan Allah da zunubi ya lalata zuciyar, ta samu wannan arrainu ɗin. Kamar yadda ya tabbata a hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Huraira da Imam Ahmad da Ibn Majah, wanda manzon Allah ya fassara wannan ayar kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, cewa in bawaye sako sai a ɗiga mai wani baƙin ɗigo a jikin zuciya. In ya tuba ya istighfari sai a goge. In ya ƙara yin wani saɓan ya ci gaba da yi sai a yi ta ɗiga mai, sai an wayi gari wannan baƙin gaba ɗaya ya lulluɓe zuciyar. Manzo Allah ya ce to wannan shine kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To waɗannan duk suna cikin sabubban da suke haifar da bushewar zuciya. Kowa yana iya kallon wanne ne A ciki wanda yake aikatawa? Wanne ne ya kamata ya gyara domin ya samu gyaruwar zuciya? In zuciyar nan bata gyaru ba, har abada mutum ba zai iya kuɓuta ba. Ba yadda za a yi ka kuɓuta. Idza salahat salahal jasadu kulluhu wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu. In ta gyaru, jikin gaba ɗaya zai gyaru. In ta lalace kuma, duka jikin ya lalace gaba ɗaya, ba abin da zai yi amfani. Sai kaɗan daga cikin abubuwan da suke kawar da bushewar zuciyar. Idan an samu alamomin ana so a warke, ana so a gyara, ta ina mutum ya kamata ya fara domin ya samu wanke zuciyar daga wannan bushewar, a jiƙa ta ta yi taushi saboda kada mutum ya halaka? Akwai abubuwa da yawa. Mafi girman abin da yake kawar da bushewar zuciya shine zikirin Allah da karatun Alƙur'ani. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suna samun natsuwa da kwanciyar hankali ta hanyar ambatan Allah. Allah ya ce ku saurara, lallai da zikirin Allah ne ake samun natsuwar zukata. Duk wani abu da ake so a natsar da zuciya da shi, to bayan ambatan Allah ne. Zikirin Allah mafi girma kuma shine Alƙur'ani. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalna. Da haka zikiri ne mai albarka da sauran nau'o'in zikirin Allah, kuma zikirin ya zama ma tawaqa alaihi alqalbu wal lisan. Zikirin da ya zama da zuciyarka da harshenka ne duka suke yi, shine yake amfani a zuciya. Amma zikirin baki kawai, kana can kana harkokinka kana lazimi, wani na can yana harkokin shi, yana wani ma fira yake yi kuma yana jan carbi yana zikiri. Zikirin da ake magana mai tasiri a zuciya shine zikirin da harshenka da zuciyarka duka suna aikin. Kana ambatan Allah, zuciyarka tana hararo da ma'anonin abin da kake faɗa da wannan zikirin. Amma zikirin da kana yi zuciyarka ma bata san me ake yi ba, ta yaya zuciyar za ta tasirantu da shi har ta gyaru, har ta yi taushi? Sai dai kai ta yi kana ƙara kangarewa da bushewa. Haka zama wani kamar ɗan ƙwaya a ce zakiri ne. Ga mutum ba natsuwa ba komai, wai zakiri ne. Bayan Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ba abin da yake haifar da natsuwa da kwanciyar hankali kamar zikiri. Wa mutum ya firgice gaba ɗaya a rayuwa, wai an ce wai zakiri ne. Zikirin baki ne kawai, ba zuciya a ciki. Ba zuciya, zuciyar bata san me ake yi ba, shi yasa ba za ta samu natsuwa ba. Da haka mutum yana neman wanke zuciyar da taushi na zuciya, to ya lizimci zikirin Allah da karatun Alƙur'ani, musamman karatun da yana karantawa yana fahimtar me Allah yake nufi da waɗannan ayoyin. Yanzu nan zuciyar mutum za ta karye, za ta yi taushi. Al-Imamu Yahya ibn Mu'az Ar-Razi rahimahullahu ta'ala da Ibrahim ibn Ibrahim ibn Muhammad al-Khawwas, al-Imam Ibrahim al-Khawwas, suna cewa dawa'ul qalbi fi khamsati ashiya. Maganin zuciya yana cikin abubuwa guda biyar. In kana so ka warkar da zuciyarka, to ka nemi waɗannan abubuwan guda biyar. Abu na farko suka ce qira'atul qur'ani bitafakkur, karanta alqur'ani da tunanin ma'anonin alqur'ani shine abu na farko. Abu na biyu kuma suka ce khala'ul batan, azumi kenan, rashin cika ciki. Dan mun ji kenan kishiyar shi yana haifar da ƙeƙashewar zuciya. Don kana so zuciyarka ta gyaru, to kada cikinka ya zama kullun a ciki. Sannan abu na gaba, wa qiyamul laili, Qiyamul layli tana cikin manya-manyan abubuwan da suke karya zuciyar bawa. Ka tsaya da daddare, cikin dare a gaban Allah, kana sauraron littafin Allah ko kana karanta littafin Allah, kana jinka a gaban Allah, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To ba abin da zai lausar da zuciyar mutum kaman wannan. Sannan abu na biyar, na huɗu shine at-tadarru'u inda sahar, marairaicewa a gaban Allah a tsakar dare. Ka tashi tsakar dare, kowa na bacci, ba wanda ya san ka, daga kai sai Allah. Ka tsugunna a gaban Allah, ka maida al'amarinka zuwa gare shi. Ce ya Allah ga ka, ba ka da wani ƙarfi, ba ka da dabara sai abin da Allah ya yi. To a nan za ka fara ganin tasirin addu'a a wannan lokacin da yadda take lausa zuciyar mutum ta yi laushi. Abu na ƙarshe suka ce mujalasatu salihin, zama da mutanen kirki. In kana so zuciyarka ta yi kyau, to ka zauna da masu kyakkyawar zuciya. Gwargwadar mu'amalarka da mutane, gwargwadon yadda za ka rinka ɗaukan ɗabi'unsu. Amma rayuwarka gaba ɗaya ta ƙare a Facebook, ta ƙare a TikTok, ta ƙare a kaza, kalle-kalle da sauraron mutanen banza, kuma ka yi tunanin Allah zai sa zuciyarka ta yi taushi. Dole ya zama mu'amalarka da mutanen ƙwarai masu kyakkyawar zuciya. To a nan ne za ka ga tasirin da mutane suke yi ma junansu. Sai ka ga zuciyarka ta fara karaya, ta fara taushi. Amma kullum kana zama da masu kangararriyar zuciya, busasshen hali, miyagun ɗabi'u, saɓan Allah, to ta ina zuciyarka za ta yi laushi? To wannan duka yana daga cikin sabubba. Yana daga cikin hanyoyi na samun taushin zuciya shine kyautata ma mutane, musamman marayu da miskinai. Gwargwadon yadda mutum yake taimaka ma miskinai da marayu, gwargwadon yadda Allah yake sa taushi a cikin zuciyar shi. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wurin shi yana kawo kuka. Ya Rasulullah, na samu matsala, ina jin bushewa a cikin zuciyata. Su kullum abin da yake gabansu shine zuciyarsu. Da mutum ya ji wani alama, to zai gaggauta ya tafi asibiti, ya je ya nemi malaman zuciya su saman mai mafita. Da haka yana jin alamar bushewar zuciya, ya rugo wurin manzon Allah, ya ce ya Rasulallah, ina jin bushewa a zuciyata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi magani. Ya ce in aratta an yalina qalbak fa at'imul miskin wamsah ra'sal yatim. In kana so zuciyarka ta yi laushi, to ka je ka rinka ciyar da miskinai, ka rinka shafa kan marayu, kana tausaya musu, kana jawo su a jiki. Manzo Allah ya bashi wannan magani, ya ce wannan za ka yi, yanzu zuciyarka za ta koma yanda take, za ta gyaru. Da sauran abubuwa masu yawa, daga ciki akwai yawan tuna mutuwa. Kullum ka rinka tuna cewa za ka iya mutuwa a yanzu. Yau ɗin nan za iya yiwuwa ranar ka ce ta ƙarshe a duniya. In ka kwanta zai iya yiwuwa ba za ka tashi ba a yau. Kuma waƙi ne, kuma haka ne. Ba wai wani zato ne ka ƙaƙaro ka sa ma kanka ba. Zai iya yiwuwa wannan awan ko wannan mintin da kake ciki a yanzun nan har abada ka gama kenan, ba aka sake maimaita irin shi ba. To sa ma ranka mutuwa yana daga cikin abin da yake sa taushin zuciya. To haka kuma ziyarar kabarurruka, Ka je makabarta ka ga dubunnan mutane ga su nan a kwance, da wanda ka fi, da wanda ya fi ka, da wanda yake daidai da kai, da wanda ka haifa, da wanda ya haife ka. Kowa gashi nan a kwance, ba wanda zai iya komai a nan, rayuwar ta ƙare. Ka shiga makabarta ka zauna ka gansu ga su nan a kwance, ka hararo waye a cikin kabarin nan, waye yanzu yake kwance a wannan rayuwa, kwanan shi nawa yanzu a ciki. Wannan zai sa zuciyar mutum ta yi taushi, wannan kangarewar da ƙeƙashewar ta rasu, ta ragu a cikin zuciyar shi. To haka kuma babba daga cikin abubuwan da yake sa laushin zuciya shine cin halal. Gwargwadon yadda mutum ya sa halal, neman halal ɗin shi a gaba, bai sa ma cikin shi wani abu sai halal, bai tufatantar da kanshi da wani abu sai halal, gwargwadon yadda Allah yake sa zuciyar shi tana laushi. Ba abu mai tasiri na ban mamaki wanda a zahiri zaka ce ba alaƙa, amma kuma tasirin shi yana da tsananin ƙarfi wurin sa raunin zuciya kamar cin halal. Mutum ya jarraba wannan, ya samu sati ɗaya ya jarraba cewa a wannan satin ba zai yi ta'amuli da wani abu ba sai halal, ya ji yadda zuciyar shi za ta zama a cikin wannan satin. Da sauran hanyoyi da yawa wanda idan mutum ya bi su zai iya samun hanyar da zai gyara zuciyar shi, ya wanke ta, ya kuɓuta daga wannan babban ciwo, babbar musiba da Allah yake jarrabar bayi da ita. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Da haka a nan Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Da haka ba iya bani Isra'ila ake magana akan su ba, ana magana akan kowa da kowa ya bibiyi zuciyar shi ya ga wani hali take ciki, a bushe take ko ɗanya ce sharaf ko ta fara bushewa, kuma ya ga ya zai yi ya magance wannan matsalar saboda a samu a haɗu da Allah lafiya a kuɓuta ranar alƙiyama. Domin duk wanda ya je lahira aka tseratar da shi daga wuta aka sa shi a aljanna, to wannan ya rabauta. Duk wanda ya je lahira kuma bai samu shiga aljanna ba ya shiga wuta, to wannan yayi asara duniya da lahira. Fatan shine neman yanda za a kuɓuta a tsira a wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah muke roƙo ya gafarta mana zunubanmu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya kuma sanya wannan karatu ya zama sanadi na samun tsira gare mu gaba ɗaya duniya da lahira, ya gyara mana zukatanmu gaba ɗaya da na 'ya'yanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da zukatanmu hanya madaidaiciya, ya ba mu ikon aiwatar da abin da Allah yake so ya yarda da shi. Da haka a nan muke cewa mun zo ƙarshen wannan zama na wannan shekara. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da ganin watan Ramadana mai zuwa lafiya. Abubuwan da muka yi na ayyuka na alkhairi a wannan watan Allah ya karɓa mana. Kurakuran da muka yi masu yawa Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon tuba da neman gafara Allah a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Bala'o'in da ake fuskanta a wannan ƙasa da waje, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana. Allah ya zaunar da mu lafiya. Sauran al'ummar musulmi a ko'ina suke a duniya da suke cikin bala'o'i, Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su. Allah ya ɗora masu imani akan marasa imani, ya ba su nasara kuma ya ba mu ikon dawowa zuwa ga addinin Allah domin mu samu alƙawarin Allah, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah ya gafarta ma iyayenmu da malamanmu da sauran waɗanda suka riga mu mutuwa a wannan rayuwar ta duniya. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Mu kuma da muke raye, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu rayu akan musulunci kuma mutuwa ta same mu akan musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.